Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a Kano da ke arewacin Najeriya ta sami nasarar cafke mutane 22 da ake zargi da hannu a laifukan safarar miyagun ƙwayoyi tare da ƙwace wasu kayayyaki masu yawa. Hukumar ta NDLEA ta sami wannan gagarumar nasara ce a wani babban sumame da jami'anta suka gudanar a unguwannin Ɗan Agundi, wurin da ake aikin gada, da Gwangwazo, da Farm Center, da kan titin Zaria, da tashar Rami, da kuma filin Idi. Kazalika a yayin samaman, jami'an na NDLEA sun kuma kama mutane da ake zargi da wannan laifi su 22 tare da ƙwayoyi da suka haɗa da tabar wiwi da sukudai da sholisho da makamai ƙirar gida. Hukumar ta fitar da waɗannan bayanai ne ta hannun kakakinta Sadiq Muhammad Maigatari, inda aka raba wa manema labarai a Kano. Ya ce samaman na jami'an hukumar ta NDLEA ya ƙara fayyace ƙudurinta na kakkaɓe ta'amali da miyagun ƙwayoyi, al'amarin da ke barazana ga jihar da sauran sassan Najeriya. Yanzu haka dai hukumar ta NDLEA na kan gudanar da bincike na kwakwaf domin gano manyan dillalai da ke safarar ƙwayoyin cikin waɗanda ta cafke, inda daga bisani za a gabatar da su a gaban Manta Sabo domin girbar abin da suka shuka. Sannan hukumar ta ce za ta tura waɗanda ta kama da laifin ta'amali da miyagun ƙwayoyin zuwa cikin shirinta na ba da shawarwari a ƙoƙarinta na kula da lafiyar al'umma. Sadiq Muhammad Maigatari ya ƙara da cewa hukumar ta NDLEA ƙarƙashin kwamandanta na Kano ta sha alwashin tunkarar kowane irin ƙalubale da za ta ci karo da shi a yayin gudanar da ayyukanta, domin suna fito da sabbin dabaru na samami a kodayaushe. Maigatari ya ce hukumar na roƙon al'umma su ci gaba da ba su haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani motsi da suke zargin ana ta'amali da miyagun ƙwayoyi a yankunansu domin ɗaukan matakan da suka dace cikin gaggawa. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, DTV Hausa.